Jos domin ya zo ya ɗan ce muna wani abu a cikin musulunci. Malam, bismillah.
A'a, a'a, ya kalli nan. Bismillah.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. ويا إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء وقبل كل شيء، فإني أبدأ بشكر الله تعالى. Ko ba komai ina ko farawa da sunan Allah da gode masa, wato mahalicin kowa da komai, wanda ba shi da farko farkon nan ya same shi, wanda ba shi da ƙarshe ƙarshen nan zai bar shi, wanda ya samar da komi da kowa, wanda yake da iko akan komi da kowa, mahalicin ruwa, mahalicin kowa da komai, mai iko akan kowa da komai. To da kafin in taso shugaba yana ce da ni minti 15, to amma yanzu ina samun wani labari saɓanin haka. Abinda zan yi ƙoƙari ko zan yi kira a kai, yan uwa musulmi, a duk inda musulmi yake kamata ya zama musulmi irin wannan wa'azozi da kuka ji na waɗannan zaƙaƙuran malamai da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu. Ku yi ƙoƙari ku yi riƙo da addinin Allah, ku zamo jakadun musulunci, jagororin sunnar annabi. A duk inda kuke wannan ya zamo shine aikinku. Ba za ku ga takaici ba, ba za ku ga baƙin ciki ba, domin tabbacin da nake da shi, wasunku yanzu wani ya dawo nan wani abu ne ya dame shi a gida, wani abin ya nema bai samu ba, wani kuma ƙila tsangwamarsa aka yi, wani ƙila talauci ne ya dame shi, ya zo neman me zai ƙoƙari ya samu ya rufa wa kansa asiri. To babu abin da zai rufa maka asiri sai ka haɗa alaƙa ƙaƙƙarfa tsakaninka da Ubangiji. Shi Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan guri ba ɗaya ba a cikin Alƙur'ani. Arama ko kana iya tuna wata aya mai kama da wannan? Wa man yattaqillah.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yattaqillah, wanda duk ya ji tsoron Allah ya tsara dokokinsa, ya ja'al lahu makhraja, shi Allah zai sanya masa mafita, zai sanya masa mafita. In damuwa ce zai sanya ma mafita, idan damuwa ce ta kasuwanci Allah zai sanya ma mafita, idan damuwa ce ta iyali Allah zai sanya maka mafita, idan damuwar gurin aiki ce Allah zai sanya maka mafita, idan damuwar abokai ce Allah zai sanya maka mafita, idan damuwa ce tsakanin kai da 'ya'yanka Allah zai sanya ma mafita, idan damuwa ce tsakanin kai da matarka Allah zai sanya maka mafita, idan kana neman gidan zama ne Allah zai baka, idan kana neman jari Allah zai baka, idan kana neman haihuwa Allah zai baka, idan kana neman kariya Allah zai baka, idan kana neman ɗaukaka Allah zai baka, idan kana neman cikakken imani Allah zai baka. Babban abu ka ji tsoron Allah. Shi yasa Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ya arzuta shi ta inda ma baya tsammani. Wa man yattaqillaha, ko kuma Allah ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib Sai ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isar masa. Shi Allah zai masa jagora akan komai. Wa man yatawakkal ala Allah fa hasbu, inna Allah balighu amri. Lalle Allah mai isar da al'amarinsa ne. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Lalle Allah ya sanya komai kaddara, kaddararsa ce, ikonsa ne, damarsa ce, ganin wato damarsa ne kakunan kuka zauna. To ku zama jakadun wannan addini. Da zan dan tsawaita bayani, amma kowane abu yana bisa tsari. Shugaba na wannan ƙungiya yana baya, ya aiko ya ce lalle a takaita bayanin nan, kuma zan takaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.